Ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa. Ga ku ga ubangijin waɗanda kuke kashewa. Na yi imani da Allah, in ma laifi aka muku, waɗanda kuke kashewa in an kasa su kashi 10, kashi 9 ba su muku laifin komai ba. Allah kuma ba zai bari ba. In ma ramuwa kuke yi, in ma laifi aka muku, a cikin jama'ar da kuke kashewa kaso 9 cikin 10 ba su muku komai ba. Ba su muku komai ba. Mutumin da yake ƙauye yaushe ma ya san me gwamnati take ciki balle kai ya maka wani abu. Akwai ranar haɗuwa. Akwai ranar haɗuwa. Da kai da wadda ka kashe da ku haɗu. Da a haɗu ko ba da a haɗu ba? Da a haɗu. Da kai da wadda ka sa bindiga ka harbe shi da ku haɗu. Annabi ya ce idan aka haɗu ranar alkiyama, wadda aka kashe zai ce Allah ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni? Zai ce Allah ka tambaya mun wane me na mai ya kashe ni?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ibtila'i ya faɗo wa wato mazauna Zaria wanda ke jihar Kaduna, inda wasu jirgin sojoji wanda ba shi da matuƙi, wanda ake amfani da shi wajen sarrafa shi ta hanyar na'ura, ya faɗo, inda ya je ya faɗo wa wato da wasu mutane da suke maulidi bom har guda biyu a jihar nan ta Kaduna a yankin Zaria. Wannan dai bom dai da aka sake shi ya matuƙar kashe al'umma da dama a wannan guri na maulidi da ke jihar Zaria. Wato wannan dai al'amari shine dai abin da ya matuƙar tada hankalin al'umma ga irin abubuwa. Wasu masana malamai da dama suna bayyana kan cewa wannan abin da ana sane ne, duba da irin abubuwan da suke faruwa. Kafin mu je ga cikakkun kanun wannan labarai na irin abubuwan da suke faruwa na wannan tashin hankali da ake fama da shi, da Allah ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Domin haka shine ke cikin ilimin sada saƙo ya zo zuwa gare ku. Jama'a dai da dama sun yi Allah wadai da irin wannan abubuwa da suke faruwa, duba da yadda ana kashe mutane babu gaira babu dalili a wannan dai jiha tamu da kuma arewa baki ɗaya. Duba da yadda al'umma ransu ya matuƙar ɓaci kan wannan lamari da ke faruwa. Wanda al'amari suna ganin dai wannan dai abu ne da ke faruwa ana yin sa ne a arewa kawai. Duba da yadda za a ce irin wannan dai abun baya taɓa faruwa a coci ko kuma ka ji ya faru a kudu, sai dai arewa, kuma arewa ma kuma guraren da musulmai suke tada suke faman ayyukansu a guri. Sai dai abun nan dai baya taɓa faruwa a irin wannan gurare dai. Wannan dai malamai dai sun yi jawabi akai ya kamata a ce a ɗauki mataki maza-maza kan wannan al'amari da ke faruwa na kashe mutane da ake babu gaira babu dalili. Ya kamata a ce hukumar Najeriya ta ɗauki mataki kan wannan al'amari da ke faruwa, duba da yadda ana kashe al'umma babu ƙaƙƙautawa. Wasu kakakin rundunar sojojin Najeriya dai ya bayyana cewa wannan abin dai wai kuskure ne, wai 'yan ta'adda za a harbawa, aka zo aka harba mutanen da suke maulidi. To wannan dai al'amari ne da ke tada hankali, ya kamata a ce a matuƙar ɗaukan mummunan mataki kan wannan lamari, kuma a binciko wanda suka kuma sannan a biya diyyar waɗanda aka kashe a wannan abu dai da ya gabata. Wannan dai al'amari ne da in dai ba har ba a ɗauki mataki da wuri ba, abu ne da ka iya ci gaba da kuma jefa rayuwar al'umma cikin wani hali mawuyaci kan wannan al'amari da ke faruwa a wannan dai lokaci mabambanta. Sai dai mu ci gaba da cewa ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ubangiji Allah ya kawo mana agaji kuma ɗauki na irin wannan al'umma da suke faruwa a wannan al'amari na yau da kullum. Wannan dai su ne irin taƙaitattun labaran da kuke ji da sauraro da kan wannan al'amari da suke faruwa da suke da faman damun al'ummar jihar Najeriya da kuma especially ma mazauna jihar Kano. Wannan dai al'amari shine abin da ya fi tada hankalin al'umma a irin wannan lokaci. Sai dai mu ci gaba da addu'a da fatan samun zaman lafiya da nasara kan wannan. Allah ya yaye mana wannan abu da ke damun mu da kuma wannan abun da ke damun mu. Kai dai mai sauraro, kar ka manta kuna tare da Gamayya TV domin samun manya-manyan labarai. Ku ci gaba da bibiyar Gamayya TV domin za su kawo muku abubuwan da suke faruwa a sassan arewacin Najeriya kai har ma da ƙetare. Wannan dai su ne dai al'amarin mutanen da aka kashe, babu aƙalla an kashe mutane da dama na wannan sakin bom da aka yi a jihar Kaduna, wato local government Zaria, babban birnin jihar.
Inda aka saka wannan bom, jirgi ya sako bom, inda aƙalla kashe mutane da dama an rasa iyaka. Sannan a lokacin da ake tsaka da kwashe wannan gawawwaki, ana sannan a ƙara sako wani bom ɗin, aka ƙara kashe wasu mutanen. Wannan dai lamari ne da ke matuƙar tada hankalin al'umma. Ana ganin hakan dai ba abu ne da ya dace a ci gaba da fama da shi na wannan ba a wannan dai lokaci. Ya kamata a ce mutane su ankara su kula, kuma wannan ya kamata a ce a ɗauki mummunan mataki kan wannan da dukkan sojojin da suka aikata wannan ɓarna na kashe mutane babu gaira babu dalili a wannan lokaci. Duba da haka ne, ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku rahotannin da suka gabata kan wannan lamari da wannan al'amari da ke faruwa. Wannan dai an ji takaitaccen bayani, takaitaccen labaran namu tare da mu Gamayya TV don samun muku manya-manyan labarai. Ku ci gaba da bibiyar mu a koda yaushe domin kawo muku manya-manyan labarai da rahotanni na wannan al'amura da suke faruwa na jihar nan ta Kaduna da kuma sassan arewacin Najeriya, kai har ma da ƙetare baki ɗaya. Wannan dai domin ci gaba da samun rahotanni abubuwa da suke faruwa a sassanin arewacin Najeriya. Sannan mun ji inda kuma ake ta kokawa kan wannan fitacciyar 'yar TikTok nan, wato Murja Ibrahim Kunya, kan wasu abubuwa da ta gabatar na bidiyo da wasu abubuwa mabambanta. Duba da haka ne shi ma ya dace cece-kuce a social media. Duba da irin tsine mata bisa abubuwan da take yi na banza da kuma rawa da take yi. Sannan kuma an samu bayan ta yi ƙira kuma wasu suna tsine mata a al'amuran yau da kullum. Sai dai mu ce mu ci gaba da fatan samun nasara da fatan samun zaman lafiya da kuma wasu makamantan irin wannan abubuwa da suke faman damun al'ummar Najeriya, kai har ma da ƙetare baki ɗaya. Wannan dai masifa dai da take tunkaro mu, muna roƙon Allah Subhanahu wataala, Ubangiji ta'ala ya magance mana ita kuma shiga tsakanin nagari da mugu. Wannan al'amari dai ya dace, Allah ya sa mu dace da rahamarsa a kodayaushe kan wannan lamari da ke faruwa. Muna cewa ku ci gaba da bibiyar Tudun Fulani TV a kodayaushe domin samun manya-manyan labarai da rahotanni a irin wannan mafiya lokacin da wannan dai sune dai labari mafi jan hankali da yake fama ta trending a social media na wannan mako da wannan abu ya faru ya gabata a wannan lokaci. Sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ji kan musulman da suka mutu a wannan bom da aka sa musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma. Su kuma waɗanda suka yi su kuma Allah ya bi musu haƙƙin su da kadin su, kuma Allah Ubangiji ya bi mana haƙƙin mu da kadin musulman da aka kashe babu laifin aikata komai a wannan dai jiha ta Kaduna, yanki na Zaria. A sai dai a ci gaba da fatan samun nasara. Allah Ubangiji ya bi musu haƙƙin su kan wannan kisa da aka yi musu na babu gaira babu dalili a wannan yanki da ke faman damun al'umma.